Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Har kullum sunana Aliyu Y Ɗan Kano, sarkin waƙar Dokajin Toto, kuma ciyama na Ɗan Kano Multimedia. Har kullum ina godiya ga masoya na faɗin duniya baki ɗaya wanda suke bibiyar mu kuma suke dafa mana, suke ƙara ba mu ƙwarin gwiwa akan abubuwan da muke yi na kawo al'umma domin ci gaban kanmu da kanmu baki ɗaya. Nasihohi na har kullum ina yi ne akan kanmu matasa. Yau ma ina da wata nasiha wadda nake son yi mana baki ɗaya, wanda ya kamata a ce mun duba wannan al'amari da kyau da kyau, kuma buɗe kunnenmu na basira mu saurara. Yau nasiha ta ita ce akan ya kamata mu matasa mu gane cewa ba komai ba ne za mu ɗora gwamnati mu ce sai gwamnati ta yi mana komai. Yanzu misali, kamar a unguwa mu ce kwata ta toshe, wai muna jiran gwamnati ta zo ta yi mana. Ya kamata mu dinga haɗa kanmu muna yin abubuwan da ya dace, musamman irin aikin gayya ko kuma haɗa wasu 'yan kuɗaɗe domin mu ga mun taimaki kanmu, mun ci gaba a rayuwa. Sannan na biyu, irin sharar anguwa, wasu kwatoci sun toshe ko kuma wasu hanyoyi sun toshe. So ya kamata mu sani mu gyara, mu dinga yi da kanmu, ba sai mun jira gwamnati ta yi mana ba. Sannan irin su bishiyoyi wanda suke taɓa wayan wuta, mu samu mu gyara, ba wai sai gwamnati ta yi mana ba. Da sauran abubuwa da yawa na ci gaban rayuwa. Akwai wasu abubuwa da yawa wanda gwamnatin ce ya kamata a ce ta yi. To amma duba da halin da muke ciki, ya kamata kar mu saki, domin idan muka bari abin ya lalace gaba ɗaya, to mu ne da asara, ba gwamnati ce da asara ba. Domin kafin gwamnatin ta zo ta yi mana, mu mun samu naƙasu mai yawa, mun samu ci baya mai yawa, wanda kuma zai taɓa mu, zai taɓa rayuwarmu, zai taɓa lafiyarmu da sauran abubuwa na wanda muke amfana na yau da gobe. To ya kamata 'yan uwana matasa, mu ne ya kamata fa mu dinga gaya wa iyayenmu cewa wannan abin ya kamata a ce mun yi kaza. Sannan idan iyayenmu suka gani cewa abin nan na ci gaba ne, su za su ƙara mana ƙwarin gwiwa wajen ganin abin ya ci gaba, mun samu nasara wadda ba mu tunani ba. Sannan kuma iyayenmu da kakanninmu na gida wani lokacin suna da tunanin a yin, to amma su ƙarfinsu bai kai su yi ba, ko kuma uzururrukansu sun fi namu yawa. So ya kamata a ce mu muna ɗan kawo wannan a cikin anguwanni, wanda muke ganin in mun kawo, in Allah ya yarda, masarautunmu da sauran 'yan siyasanmu da sauran manya-manyanmu na anguwa za su taimaka mana wajen wannan ƙudurin mu ga ya ci gaba. Amma ba komai ba ne za mu dogara mu ce lallai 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 sai gwamnati ta yi mana, mu dinga zuwa social media muna faɗa cewa a kwatar unguwarmu ta toshe, a'a akwai wata 'yar gada 'yar ƙarama wadda mashin ko mota yake ɗan wucewa ta karye, mu jira har sai gwamnati ta yi mana. Wataƙila kafin gwamnatin ta zo ragowar ta ƙarasa lalacewa. Wani abin na kuɗi kaɗan ne, wani abin ƙarfinmu za mu sa mu ga mun yi shi mun wuce gurin. Yayin da gwamnati ta gani kuna yi, sannan kuna posting cewa ga abin da kuke yi, gwamnati za ku jawo hankalinta a kai. Gwamnatin, kansilolinku ne, ciyamominku ne, 'yan majalisun jiha, 'yan majalisun tarayya, sanatoci, gwamnoni da har shugaban ƙasa kansa, da kuma sauran masarautu da masu kuɗi, masu ruwa da tsaki wanda za su iya taimakawa, masu hannu da shuni. Idan suka ga ana yi, za su taimaka. Amma mun naɗe hannunmu mun ce ba za mu yi ba sai gwamnati ta yi, to wallahi tallahi haƙanmu ba zai cimma ruwa ba. Sannan kuma tuwonmu zai kai dare. Ya kamata a ce mun gyara, mun san me muke yi, mun san abin da yake na ci gabanmu ne, wanda wataƙila idan muka bari a unguwa abu ya lalace, wataƙila yaranmu ma ba za su samu damar zuwa makaranta ba. Wataƙila asibitocinmu ba za mu samu damar zuwa ba. Muna ji muna gani sai dai mu tafi asibiti na wani nesa. To amma ɗan wani gyararraki 'yan kaɗan wanda ya kamata a ce mun yi, ina tunanin dai gwamnati ba za ta hana mu ta ce kada mu sake mu taɓa kaza ba, sai ita ce za ta taɓa. So domin akwai abubuwa da yawa mu sani, muna da ƙananun makarantu, muna da ƙananan asibitoci, muna da ƙananan transfomomi, sannan muna da unguwanni wanda muke da kwata wanda za mu iya kwashewa, mu iya gyarawa. Akwai wani gurin da kwata ya ɗan fashe, muna da daman da za mu iya haɗa kuɗi mu zo mu mata concrete mu gyara ta, wanda ko gwamnatin ta gani za ta san cewa muna ƙoƙari. Yayin da wani abu ya gagare mu, muka kai request a gurin gwamnati, wato muka yi roƙo, gwamnati za ta yi mana da gaggawa. To ya kamata matasa 'yan uwana da mu zage dantse, ba lallai maza ba, har mata, da mu san akwai abubuwan da yake namu ne na ci gaba wanda zai taimaka mana. To.
Mu daure, mu dage, mu ci gaba a wannan abun, mu dage, mu sa himma. Yayin da muke sa himma shine na ƙasa da mu za su san cewa wannan abu ne mai kyau, sannan na sama da mu za su san cewa waɗannan yaran suna kawo abubuwan da ya dace. Wannan shine shawarar da nake so na baku. Wannan shawara tana zuwa muku ne daga Ɗan Kano Multimedia. Mai gabatarwa shine Aliyu Y Ɗan Kano, sarkin waƙar Dokajin Toto, kuma ni ne ciyama na Ɗan Kano Multimedia. Idan kun ji ba daidai ba, ko kun ji abin da ya kamata a ce an gyara, ko kun ji abin da ya kamata ku fito mu ba da haƙuri, da Allah ku fito ku gaya mana a comment section. Allah ya yarda za mu fito mu gaya muku cewa wannan abun a'a, ba mun faɗa ne don son zuciya ba, mun faɗa ne domin mu ga mun ci gaba, sannan mu muku bayani wanda za ku fahimta. Na gode sosai. Allah ya Ubangiji ya bar mu tare, Allah ya bar zumunci. Masoya na faɗin duniya, muna tare da ku. Sannan wanda bai bi mu ba, ka bi mu a YouTube channel namu mai suna Aliyu Ɗan Kano TV. Ka je kai subscribe, ka taɓa mana ƙararrawa, domin duk lokacin da muka ɗora wani abu mai amfani ka san mun ɗora. Sannan ku bi mu a TikTok namu mai suna Aliyu Ɗan Kano TV. Na gode sosai. Allah Ubangiji ya bar mu tare, Allah ya bar zumunci. Naku har kullum Aliyu Y Ɗan Kano. Allah ya bar mu tare.